بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. جماعة masu kallonmu masu girma, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna da ya ƙara miƙo godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan da ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri Rayuwar Ma'asumai, shiri wanda wannan tasha taku mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar muku. Muna nan dai a cikin bayani da kuma bahasi dangane da abin da ya shafi tarihin wato Imam Ali alaihi salam, inda muka isa a abin da ya shafi wato gazwatu Uhud, yaƙin Uhud kenan, wanda kusan bayani ya gabata a shirinmu wanda ya gabata cewa yaƙi ne wanda ya faru ne a sakamakon wato haushi da damuwa da shiga cikin kunci da su mushrikai suka yi saboda abubuwan da aka yi musu a lokacin yaƙin Badar. Mushrikai hankalinsu ya tashi. Yaƙin farko na musulunci, yaƙin Badar, an kashe musu gwarazansu, kuma wato kamar shine gwajin dafi kenan. Bahaushe yana cewa wato gwajin dafi ne, nake jin Bahaushe ke faɗa cewa gashi yau an waye gari an tashin farko, bugawa farko da ta fara haɗa musulmai da mushrikai, musulmai sun yi galaba. To kenan wannan musuluncin zai iya ɗaukaka kenan, wato wannan musuluncin zai iya kaiwa wata marhala ba wani ƙarfi da zai iya dakatar da shi. Dama suna ganin cewa sun yi sakaci, sun yi bacci, ba su yi aikin da yake hawa kansu ba, yadda aka yi suka bari musuluncin ya dinga ruruwa a cikin Makka. Suka yi yunkuri mai ƙarfi cewa bari su zo su kau da ma dai wanda dai ai dai shi dai ne yake cewa shi an aiko shi dai, ko ba shi ne yake cewa shi dan saƙon Allah ba ne, to bari mu kau da shi. Suka yi yunkuri, suka yi yunkuri, Allah ya ba shi labari ya ce to mutanen nan fa sun yunkuro fa za su ga bayan ka, fitar ka bar musu garin, ka kuma gaya wa sauran musulmi su ma su bar gari. Aka zo aka yi wannan, suka yi ciji yatsa. Aka zo aka yi yaƙin Badar, kuma suka ga yadda ya samu karɓuwa a Madina, saboda suna da mutanensu, suna da ainihin jama'ar su masu yi musu wato binciken sirri, suna da mutanensu a cikin Madina, suna kai musu labari, suna kai musu saƙonni. To a nan ma suka ga cewa ga fa yadda ya samu karɓuwa a birnin Madina, hatta ma garin ma ya tashi daga Yathrib ya koma Madinatun Rasul, birnin manzo, ko Madinatun Nabi, birnin annabi. Gashi kuma yana ta ƙara faɗaɗa. To shikenan suka yunƙuro tashin farko aka yi musu kwaf ɗaya. To shine suka yi yunƙuri na biyu, wanda shine muka yi bahasi a kansa, ko muka fara magana a kan yaƙin Uhud, wanda yake shekara ta 3 bayan hijira. Suka yi gangami, suka yi taron dangi, suka taho domin su ga bayan annabi. Annabi Allah ya ba shi labarin cewa to mutanen nan fa sun fa haɗo runduna, don haka ku fita kuma. Annabi ya sanar da sahabbansa bayan an yi sallar juma'a an yi huɗuba, bayan an yi huɗuba an yi sallar juma'a, annabi suka tashi runduna gaba ɗaya har da shi aka fita. Bayani ya gabata, annabi da aka zo wannan fili ko wannan waje na inda dutsen Uhud yake, Ga irin umarnin da annabi ya ba sahabbansa. To wani tudu wani gangare, tashin farko aka yi nasara, sahabbai suka yi kwaɗayin cewa ai gashi ana rabon ganima. Ban sani ba ko dan ya zama yaƙi ne na biyu, kila ba su iya fahimtar cewa in an dawo Madinar annabin rahama shi ba wani abu yake so a wannan duniyar tamu ba, ba ya buƙatar komai. Shi ne ma mai raba dukiyar, shi ne mai raba arzikin, arzikin nasa ne. To wani tudu wani gangare dai ba su gama fahimtar annabinsu ba, suka gangaro suna ganin in kila mutum bai ɗauki raƙumi ba ko bai kama wata saniya ko in ce doki ko raƙumi ko dai wata dukiya da aka gudu aka bata ba, kila shi zai, kila ma wasu har takobin sun gudu sun bari da irin abin nan da suke kare kawukansu da shi, garkuwa ɗin na yawa garkuwa. Ta yi wasu duk suka dai kwaɗe ta suka gangaro. To a daidai wannan lokacin ne fa abin da ya faru ya faru, ya zamana ainihin lamari ya juye. Musulmi su suka fara nasara bugun farko, amma da aka saba wa umarnin annabi, wanda yake shi kansa wannan magana ɗin, ko in ce ita kanta wannan magana ɗin cewa saba umarnin annabi da wasu daga cikin sahabbansa suka yi, shi ma mahalli ne na bahasi wanda ya faru. Duk malaman tarihi sun tabbata ya faru, kuma sun tabbatar shi ne abin da wato musabbabin da ya zama na al'amari ya juye ga yaƙin, nasarar ta juye, ko shakka babu, da an sani ba wani wanda yake musun wannan. Illa iyaka a lokacin da wani ya zo ya magana yake cewa sahabbai, musamman ya amfani da wannan kalmar sahabbai sun saba wa annabi, sun saba wa umarnin annabi, sai wannan kalma din, wannan ibara din sai ta zama kuma wani abu da zai tayar da hankali ko zai jawo a ta cece ku ce a ta sauransu, wanda yake kuma ba wani abu ne ba, abu ne wanda yake tarihi ya tabbatar da shi. Kuma ba wai ana faɗa ba ne ba dan da unwanin wai dole sai an kaskantar da wani mutum. Nawa ne wasu sun gudun sun dawo kuma sun tuba, ko kuma sun dawo sun nemi gafara. Wani abu ne na ɗan ajizanci na ɗan adam. Shi ɗan adam haka yake, ajizi ne, wato shi ya gaza, ba zai iya. Na'am, ana buƙatar mutum ya yunƙura, ya ƙoƙari, ya jajirce, ya jure, ya himma, amma wannan ba ana nufin kuma in aka samu wata gaza daga gare shi shikenan sai a ce an zage shi, musamman aka ambata a ce ko an ci mutuncin shi ko an zage sahabbai ko wani abu mai kama da haka. Wannan dai gaskiya waɗanda suke irin waɗannan abubuwan san rai ne kawai, wa illa abu ne wanda yake littattafan tarihi sun tabbatar da shi, kuma wannan ne ya haifar da abin da ya faru ta yadda ya zama an gudu an ba annabi. To a dama dai muna magana ne akan shi wannan yaƙin na Uhudu da kuma irin abin da ya wakana tashin farko musulunci ya zama ya yi nasara. Don haka a lokacin da sahabbai suka sako daga kan wannan dutse, ya zama mushrikai sun juyo kansu. Wannan ya haifar da me? Wa athara kathirun minhum al-firar alal baqa. Wannan juyowar da wannan ritsawar da mushrikai suka yi wa musulmi, wasu sun fito kamar yadda na ce ta damansu da ta hagunsu kawai, ko ta gabansu da ta bayansu. Wasu sun fito ta bayan dutse, wanda dama dutsen su kuma wato rundunar annabi a nan suke. Wasu kuma sun dawo da wanda suka gudu su ma sun, don haka sai zama an sa su tsakiya. To wannan abin ya sa tsoro a zukatansu, sai ya zama ba abin da suka iya sai gudu. Kathirun minhum aka ce, da yawa daga cikinsu sun gudu. Wa taraku Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahdahu fil maidan, suka ba annabi shi kadai a tsakiyar fili, a tsakiyar filin daga. Suka gudu neman tsirar rayukansu. Shi kuma annabi to a daidai lokacin watakila ma ba a tuna shi ba, amma dai an bar shi ko oho kenan. Walam yathbut ma'ahu illa al-imam Ali alaihi salam. Ba wanda wa nafarun qalil, na'am, wa nafarun qalil, ba wanda ya saura tare da annabi sai Ali alaihi salam da kuma wasu kalilan daga cikinsu. Fakana alaihi salam, wato duk an tsere, kowa ya ranta a nakare da ake cewa ya ranta a nakare, kuma wato abin nan da bahaushe ke cewa kafa mai na ci ban baki ba, kowa ta kansa yake. Gashi nan To fakana alaihi salam, wato Ali alaihi salam ya kasance yuhitu bi rasulillah, sai ya zama shi yana ta gewaya annabi, wato baya dama, baya hagu, baya baya, baya gaba, duk ta ko ina yana ba annabi kariya ne. Ya Ali wa yadfa'u anhu hajamat kallithil hasur, ya zama yana ta bashi kariya duk, wato duk ta inda wani hari ya zo, duk ta inda wani takobi aka kawo sara ko aka kawo ta suka, aikin kawai kenan, kararam kararam kawai yana ta ba da kariya, dama da hagu, gabas da yamma, kudu da arewa, yana ta kewayawa, yana ta wato ya sa annabi a tsakiyarsa, yana ta kewayawa, yana ba annabi kariya. Wannan fa shine Ali alaihi salam. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah. Wannan fa shine Ali alaihi salam. Menene laifi in an ɓaci wannan abin dangane? Menene laifin an ce Ali shine yafi kowa bayan dan uwansa annabi fa? Kada wani ya zo ya ce a'a, bayan dan uwansa annabi. Aikinsa ne ya bayyanar da haka, tsayuwarsa ce ta bayyanar da haka. Ya tsaya, ya himmantu, kuma tabbas zaɓi ne daga Allah. Allah ya zaɓe shi. A cikin wannan zaune-zaunen da muke yi a can baya, akwai inda muka yi ishara lokacin da annabi ya ɗauke shi, ya karɓe shi a matsayin wanda zai riƙa daga hannun mahaifinsa Abu Talib. Har ya faɗa yake cewa wannan zaɓin da na yi zaɓi ne da Allah ya mun. Tabbas Ali alaihi salam zaɓin Allah ne, ko shakka babu. To amma da a ce kuma tarihinsa bai tabbatar da hakan ba, to a nan ne da sai mutane su dinga shakku, su ce kun ce wannan zaɓin Allah ne, amma ko mun gan shi rago, mun gan shi ba shi da ilimi, mun gan shi ba shi da sadaukarwa, mun gan shi yana guduwa. To sai ya zama shi zaɓin Allah ne a lokaci guda kuma ayyukansa kuma sun tabbatar da haka. A ilimi yana gaba da kowa, a jarumtaka yana gaba da kowa, a sadaukarwa yana gaba da kowa. Gashi nan yanzu kathirun minhum, da yawansu sun gudu, amma Ali alaihi salam ya wanzu. Na'am, tare da shi akwai wasu kalilan, amma me yake aka ce fa kana alaihi salam yuhitu bi rasulillah, yana ta gewaya annabi. Me yasa yake gewayawa? Ya dafa anhu hajamat, yana kange masa, yana tare masa hujumomi. Duk ta inda aka kawo sara, suka, waye da sauransu, yana kangewa. Mutum 3,000 fa ake magana suka zo yaƙar annabi. Annabi shi kuma yana da tare da runduna 1,000. To runduna 1,000 da aka ce kathirun minhum al-firar, to me ake nufi kathirun minhum? Aƙalla kila mutum 50 ne suka wanzu ko ƙasa da haka, su ba kansu kariya a lokaci guda kuma su ba annabi. To shi Ali alaihi salam sai ya zama annabi yake ba kariya. Mu dan tafi a gurguje. Sai ya zama na laqad kanat uhudun min ashadd ma'arik annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan aka ce lalle yaƙin Uhudu ya kasance mafi tsananin ma'araka, wato mafi tsanani daga cikin ma'arik da annabi ya musharaka. Wato me ake nufi ma'arik? Ya ƙoƙa kenan. Wannan yaƙi na Uhudu ya kasance mafi tsanani, ashaddu, mafi tsanani daga dukkan yaƙoƙan da annabi ya fuskanta, ya halarta. Wa aktharuha durusan wa ibaran. Sannan kuma wannan yaƙi ne da ya fi kowanne ba da darasi da kuma ibra, wato ɗaukar ibra, ko da Hausa me ake cewa kenan, wato shi ma dai darasin dai ne. Mutum ya zama ya ɗauki darasi daga wani abu da ya faru. Shi yasa ake so mu karanta yanzu wannan tarihin da muke karanta, wannan sira ɗin da za mu zo nan gaba, yanzu muna tabbata akan tarihi, na'am, da kuma sira ɗin. Sira ɗin bahasi ne, tarihi da sira suna ba da ma'ana guda, kuma akwai nau'i na canji cewa sira ainihin abin da shi mutum ya tashi da shi, yanayin sallah, mu'amalolinsa, motsinsa gaba ɗaya sira. To wannan tarihin da muke magana a kai yana daga cikin fa'idojin irin waɗannan majalisosin shine mu ɗauki ibra, mu ɗauki darasi ga rayuwar waɗanda suka gabace mu. Abin da yake kyakkyawa mu koyi da shi, abin da yake mummuna mu nisance shi.
Shi ya sanya aka ce wa aktharuha durusan wa ibaran, tana ita ce mafi wadda ta ba da darasi da kuma darasi, wa ablaguha tambihan wa tadhkiran, kuma ita ce mafi girman su a wajen me wato tambihi, shine kama a ce gargaɗi ko dawo da mutum cikin hayyacinsa. Kama a ce mutum ya zauna sai gyangyaɗi ya ɗan ɗauke, sai wani ya ɗan taɓa shi haka sai ya ɗan firgigi sai ya dawo. To tambihi kenan, an yi ma mutum tambihi. Hakanan kuma an tunatar da shi wa tadhkiran. Wa kana al-imam Ali alaihi salam, yani wa kana al-imam alaihi salam fiha al-batal alladhi la sanu lahu fi dawrihi al-bariz al-mutafarrid. Shi Ali alaihi salam ya kasance a wannan yaƙin shine al-batalu, shine gwarzo wanda ya nuna gwarzantakar da babu wani wanda ya nuna irinta a cikin wannan yaƙi. Ya taka rawar da babu wani wanda ya taka wannan rawa ɗin a wannan yaƙin. A sauran yaƙoƙa ma haka ne, amma ba kamar wannan, domin ya kasance tilo wanda ya nuna, ai mun gani cewa shine ya ba annabi, wato ihata yake, kewaye annabi yake ta nan ta nan ta ko'ina, yana katange annabi, yana ba annabi kariya, a jeho mashi can, a jeho suka can, a kawo takobi nan, amma ina. To daga cikin dai dama abin da aka sani dangane da ainihin wato rawar da Ali alaihi salam yake takawa, akwai riƙon tuta. Don haka a wannan yaƙin ma shi ke riƙe da tuta. Kuma a wannan yaƙin dai ne ya ƙara halaka wanda ke riƙe da tutar mushrikai. A wancan yaƙin ma shi ya halaka shi, ya halaka wancan na wancan zaman na lokacin yaƙin Uhud, shekara guda kafin yaƙin na yaƙin Badar kenan, shekara guda kafin yaƙin Uhud. To a yaƙin Uhud ma shine wa bi sayfihi halaka sahibul wa'i shirk al-maghrur. A wannan yaƙin ya sake kashe maƙiyin Allah. To a irin wannan wato lokaci ne ya zama shi Ali alayhi salam ya same shi, saboda mutane za su ce to shi wannan wani irin mutum ne, ko ba dan adam ba ne ba? Ya aka yi ya zamana yana ta ba da kariya shi da wasu kalilan daga cikin sahabbai, shi shin takobi baya taba shi ne? Bayan wannan guduwa da sahabbai suka yi, ko wasu daga cikin sahabbai suka yi, a ainihin Ali alaihi salam ya fuskanci matsaloli da yawa, domin kuwa an masa suka ba adadi a jikinsa. Shi ma annabi an same shi, shi ma annabi an ritsa da shi tare da kariyar da Ali alaihi salam ya bashi, amma saboda yawan waɗanda suke kawo hari ɗin da kuma abin da za a ce wato ƙarancin waɗanda suke ba da kariya ɗin, sai ya zamana da Ali alaihi salam da annabin dukkanin sun fuskanci wato raunuka. Sakamakon waɗancan sun arce, sun yi ta kansu, sun nema wa kawukansu tsira, sun yi wani aiki saɓanin abin da aya ta nuna cewa ana so ne ya zama ka wato gabatar da annabi akan ƙashin kanka. To amma sai ya zama a daidai wannan lokaci yanayi bai iya ba su dama suka iya jur'a tsayawa ba. To wannan ya haifar da sai ya zama Ali alaihi salam ya fuskanci ainihin raunuka masu ɗimbin yawa. To tattare da haka wato bai fasa ba annabinsa kariya ba, bai fasa ba ainihin shugabansa kariya ba. A haka har Allah subhanahu wata'ala ya wato taimaka musu da taimakonsa da kuma rundunar mala'iku, ya zama na dai Allah ya tsirtar da waɗannan manyan bayi nasa, waɗannan kuma shugabanni da shi annabin rahama da kuma Ali alaihi salam. Har a lokacin nan ma ya zamana wato ake cewa athna Jibril alaihi salam ala shahamatul Imam. Jibril alaihi salam ya yi yabo ga wannan gwarzantaka da wannan juriya, wa qitalihi fi hadhihi al-harb, da kuma wato kisan da ya dinga yi, haji ta kai ga yana ce mishi la saifa illa dhulfiqa wala fata illa aliyin. Yana cewa babu wato takobi Sai Zulfiqar, wato shi takobin Imam Ali alaihi salam, da kuma babu kuma wato gwarzo ko kuma babu matashi sai Ali alaihi salam. To alhamdulillah, da yake lokacin namu ya ƙare, za mu yi bankwana da ku a nan. Zama mu na gaba shi ma dai insha Allah za mu ɗora ne dangane da abubuwan da suke da alaƙa da shi tarihin Ali alaihi salam da kuma rawar da ya taka a cikin wannan addini namu mai girma. A nan za mu yi bankwana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.